Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Hangen Dala, shiri da ke duba kan al'amuran da suka shafi siyasa. Kazalika shirin kan bada dama ga 'yan siyasa domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jama'a sauraro, assalamu alaikum.
To, cikin yadda Allah da taimakonsa ne wannan shirin zai zo gare ku. Ahmad, barka da shan ruwa.
Da fatan mun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
Allah, alhamdulillah.
Har yanzu dai ana shan garaɓasa.
Kusan haka, amma dai za a ga wani lokacin kuma ranar takan ɗan kwalle.
Ya, amma ba ta zafi kamar bara. Ka san bara fa ta je ma'auni na 42, 41, 39 degrees Celsius.
Sosai ma kuwa, ma'ana ma'auni 42 da 3 da 39 da sauransu.
Kamar ka ce tafashashen ruwa, to zafin sa rabin sa.
Kusan rabin zafin.
Haka ta riƙa zuwa.
Allah ya kyauta.
Shi yasa dole ruwan jiki ya ƙone.
Gaskiya ne.
To, Allah ya bamu albarka, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin summa amin.
To, a wani hali Malam Nasiru Rufai yake cikin yanzu?
Tun bayan da hukumar ICPC ɗin nan ta dira gidansa ta yi bincike. To, naga ta fito da sakamakon binciken da ta je ta yi a gidan nasa.
Ta bayyana cewa ita hukumar ta je gidansa ta yi bincike. Kuma a binciken da ta yi ta gano wata na'ura tana ɗan bayanan sirri.
Kamar wancan zargin da suke masa na cewa ya kutsa cikin waya ta Malam Nuhu Ribadu ya jiyo wani abu da bai kamata a ce ya ji ba.
To, ka san kada a yi zargi a ce ma zuwa aka yi da na'urar aka sata a gida, sun ce a gabar matarsa Hadiza da kuma ɗansa Muhammad, a gabansa aka yi binciken, kuma a gabansu suka ɗauko wa'annan
Aka gano waccan na'urai kenan.
Ka san bayan wannan na'ura da ake tuhumarsa da shi, ita ICPC ta ce ta sami abin da ake cewa umarni daga kotu na court order cewa a tsare shi na kwana 14, yana nan har zuwa ranar Alhamis.
A gurinta kenan.
A gurinta za ta ci gaba da tsare shi har zuwa ranar Alhamis. To, kuma ICP sata ta sake cewa tana tuhumar shi Malam Nasiru El-Rufai da batan wasu kuɗaɗe da kuɗin sa ya kai euro miliyan 1.400, wanda suke zargin kuɗin shiga ne na jihar Kaduna da aka tattara su, amma Malam Nasiru El-Rufai aka zarge shi da ya karkatar da kuɗin zuwa wani asusun banki wanda ba a san kowanne ne.
Lokacin yana gwamna kenan a jihar ta Kaduna.
To, kaga da irin wayannan zarge-zarge dama masu mulki da sai bayan sun sauka ake musu, wasu ana zargin bita da kulli ne.
A kasan mafi yawanci ma shi gwamna da mataimakinsa suna da rigar kariya wadda ba dama ka gurfanar da su a gaban kotu, ko kuma watakila ba dama a kai su a ce ana tuhumar gwamna kai tsaye sai bayan ya sauka.
To, me yasa san da ya sauka din ba a yi masa ba sai yanzu da ya fara yin magana ta suka?
Musamman ma yanzu da ake ganin kamar wasu 'yan hamayya suke zargin dan ya bar jam'iyyar APC ne ya koma jam'iyyar ADC.
To, kaga in dai gwamnati ta riƙa yin wannan, ta riƙa bin mutane suna hamayya, to kaga abu ba zai kyau ba. Sanda mutum yake yi muku shiru, ku yi masa shiru, da ya taba ku, ku ban kaɗo fayil ɗinsa, kaga ba dan al'umma ake ba.
Gaskiya ne, amma dai duk da haka su ma kuma ƙalubale ne ga musamman su kansu masu mulki din, ga misali mutum ya abin da ko da ka sauka kare salamun salamun.
To, Allah ya kyauta, mu dawo nan.
Musamman ƙungiyar nan ta ACF, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya. Kasan ta yi sabon shugaba. Shugaban kuma shine sarkin Fulanin Ja'idinawar Ringim.
Wato Alhaji Bello Mahmud Babura kenan.
Wanda ke cewa za su ɗora daga inda tsohon shugaban ƙungiyar ya tsaya wajen kawo wa yankin arewa ci gaba.
Dole mu tsaya nuna mutane matsayin wannan ƙungiya don su karɓe mu. Mun san aka yi amma su ƙara karɓar mu. Mutane da dama ba san menene ACF ba sai yanzu wannan abin da aka yi. Mu yanzu a Jigawa mun samu kowace local government mun samu mu mata chairman ACF EXCO a kowane local government. Saboda haka insha Allah muna ganin na bujo da abubuwa da mutane za su ƙara fahimtar mu, kuma su ƙara yarda da mu, kuma su ƙara ba mu goyon dama da muke da ita. Dai wannan ƙungiya, kamar yadda ka sani, ba ƙungiya ce ta siyasa ba, ma ƙungiya ce wacce take son haɗa kan arewa, ma ba maganar siyasa, kowa ɗaya ne wanda ya ba Kristan arewa, musulman arewa, dukkan mu ake so a haɗa don mu gudu tare mu tsira tare.
To gashi ka karɓi wannan shugabanci a lokacin da yankin arewacin baki ɗaya ke fuskantar ƙalubale, wanda waɗanne hanyoyi ko dabaru ko haɗin kai za ku samu a tsakaninku na shugabannin wannan ƙungiya na jihohin arewa 19 domin ganin cewa buƙatar ta biya?
Kamar yadda ka sani, ta ƙungiya irin wannan, kamar da ka faɗa, da sai a haɗa kai. To jihohin da ka sani akwai chapter, kuma muna haɗuwa mai tattauna a matsalolin arewa, kuma insha Allah muna ganin za a samu maslaha. Ko sati 2 da suka wuce mu je meeting Kaduna, wanda duka duk ciyamomi na chapter chapter na jihohin na 19 mun haɗu mu tattauna abubuwan da suke damu arewa. Kuma insha Allah ana nan ana ta ƙoƙarin yadda za a ga an samu maslaha.
To, kaji Alhaji Bello Mahmud Babura.
Wato sarkin Fulanin Ja'idinawar Ringim kenan, sabon shugaban ƙungiyar ACF.
Ka san a wannan gaba gaskiya arewa tana buƙatar irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman ma da matsalar tsaro take ƙara ta'azzara, kuma ta'azzarar ma abin kamar na wulaƙanci, yadda ake kashe al'umma arewa an rasa wanda zai magana. Ya kamata irin waɗannan ƙungiyoyin su sa wannan batun a cikin tsarin jadawalin buƙatun arewa da su sa A gaba da su cimma. A ɗaga murya, ba a yadda ba, dole sai gwamnati ta ɗau mataki.
Gaskiya ne, wannan ta sa shi kansa Ibrahim Hamas Flyover ke ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na daga cikin mutanen da ake ganin za su iya samo wa yankin Arewa mafita.
To waƙa dai a bakin mai ta tafi daɗi.
Ko da dai ya fara ne da yaban wasu daga cikin masu tallafawa al'umma a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Mutanen Kumbotso, ina gaishe ku. Ina mai shanu Hamas, yana jinjina ma, ina jin aikin arzikin ka da ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Sannan ina mai kifi, to ni na san Kumbotso muna fatan alkhairi ai wajen alheri. Ina gaida mai kifi da mai shanu, domin me ne na ji talaka suna ta motsa, suna ta dariya da fara'a domin ci gaban al'ummar karamar kuma ko irin wannan muka rasa a baya. Sannan wajen Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, bawan Allah wanda arewa gaba ɗaya muka dogara da Allah, muka dogara da shi domin me ci gaban arewa. Na gode ma Madugu, sannan in gode wa Santa Rufa'i na Hanga. Mota na ba ta gado bace, yadda gwamnati ta karɓi tata, to kai ma a dama da taka. Idan mutum ya za mu je kotu. Sannan in gode wa Mustapha, bawan Allah, a ƙara haƙuri, mota an karɓa kuma an kawo wata. Sannan in gode wa ƙofar mata, domin me komishinan ilimi mai zurfi, kai ma mota an karɓa kuma mota ta zo. Sannan in gode yan Kwankwasiya na portfolio local government, in musu barka da azumi domin Allah ya karɓi ibadun. Sannan gwamnonin arewa, ku ji tsoron Allah, sabida halin da muke ciki, yawanci wasu sun gudu sun koma APC. Idan demokuraɗiyya za a yi kumbarar, sabida mulki adalci, ko a addini ko a constitution ɗin ƙasa, babu abin da ya fi adalci. Amma kawai mun ga ana gudun ya da ƙanin wani sabida buƙatun kan wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Sannan talaka kakaf na Najeriya da na kudu da arewa gaba ɗaya sun ce Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso walrata huwa ta ankarahu.
To kaji Ibrahim Hamas Flyover na Kwankwasiya.
Da yake kasan a cikin jawabansa ya kawo mu gabar batun wannan motoci da gwamnatin Kano ta karbo daga hannun tsaffin kwamishinoni da suka sauka dan karan kansu.
Kuma suka sauka suka ɗauki motocin gwamnati suka tafi da su, ma'ana sun fita da fitar su.
Ya kasan tun daga wancan lokaci gwamnati bata ce komai ba sai a ɗan baya bayan nan.
Ka san an ce ire-iren motocin da wasu makamantansu, akwai motocin da aka karɓo su ma a hannun kwamishinonin Ganduje. Ya an karɓo a gurin kwamishinonin baya, ku kuka ta kumfa baki a karɓo, ko kuma ku tafi da su.
Wasu har gida aka dinga zuwa ana ɗauko wasu motocin wajen a dawo da su, amma gabanin nan in zaka tuna sai da gwamnati ta ce kowa fa ya dawo da motarsa.
To yanzu Ahmad, in ba a Najeriya ba ina ake haka? Ka gama aiki a ofis kuma sai ka ɗauki kadarar ofis ka tafi da ita, kuma haka tafi kotu kana cewa lalle sai a tabbatar maka. Ka kaddara a China ne wannan. Yanzu dan China ya sauka daga mukami ya tafi da mota, shi ya isa ya sake koma ya ce wai a bashi kayan nan nasa ne?
Tabɗijan kada masu cikin jam'un su ji labari.
Su irin wannan hukuncin kisa suke ko gidan yari na har abada ma. Kuma in za a yi ta haka, ashe kayan gwamnatin karewa za su yi, wanda za su hau su ma cewa za su yi a basu, wanda za su hau shikenan talaka ita kwashe masa kaya.
Ka san mafi yawanci abubuwan da watakila wasu kamar ba su fahimta ba, idan an ba mutum mota misali ko a ce kayan ofis, wasu suna ganin kawai ai na wane ne.
Na wane ne?
A to na ofis ne.
To yanzu dan Allah Ahmad, ka zo kai ne kwamishina, an baka mota, kana tafiya sai ka tafi da ita, wanda ya zo a cikin kuɗin gwamnati za a sake cira a sai masa.
Shi ma Shi ma watakila da zai tafi
Ta ofis ce. Ka ajiye ta, wanda kwamishinan ya zo ya hau, shi ma in ya sauka wani ya hau, an tattala kuɗin gwamnati. Amma ka tafi da ita, wanda ya sabo ya zo shi ma yana sauka ya tafi, shikenan kuɗin talakan da za a yi wa titi da hanya da lafiya ba za a yi masa ba.
Ka san cikin tsaffin kwamishinonin da aka je aka ɗibo waɗannan kadarorin gwamnatin a gurin su akwai kwamishinan tsaro wanda ka san ya ma garzaya gaban kotu.
Sun nemi kotu ta bada oda a hana gwamnati karɓar wannan abin, kotu kuma ta ce a'a.
Kotu ta ce
Ta ce a'a, ba zai yiwu ba, ya za a hana karɓar dukiyar gwamnati saboda kai shafaffe da mai?
Allah ya kyauta. Akan wannan gaba akwai ita kanta mai ɗakin shi kansa tsohon kwamishinan tsaro Hajiya Zainab ABM Ibrahim da take nuna rashin jin daɗi ta bisa yadda ta ce gwamnatin Kano ta je har gida ta ɗauki motar tsohon kwamishinan tsaro.
Kawai da inda suke da bakin magana, ka gane, in har ba a ga mota ba aka ɗaukar musu wata, to sai an biya su. An je gidanka ba a ga wacce mota ba a ɗau wata, wannan ba daidai bane. Amma motar gwamnati aka ce za a mai da ita, baka da bakin magana.
To bari mu ji Hajiya Zainab ABM Ibrahim.
Shi ne ya shiga siyasa ba iyalansa ba. Kuma a maganan su sun ce an ba su court order, amma mu ba su nuna wani court order ba. Sun zo sun buga gate, suka ce suna neman mai gidan, aka ce ya yi tafiya baya nan. Sai suka ce to sun zo ɗaukan mota, sai aka ce a'a, ku bari idan ya dawo, tunda shi ne yake da wata alaƙa da gwamnati. Bai kamata a ce mu da bamu san komai ba a zo lokaci ɗaya watan Ramadan a karya gate ɗin gidanmu, a tura mota cikin gidan, a ɗauki Mota ba tare da izinin kowa ba. Mu ba ɗaukan motar ba ne ma yi mana ciwo. A mazaunin mu na matan aure, bai kamata a ce jami'an tsaro su zo su mu a cikin gida da niyyar cewa wai mai girma gwamna ne ya aiko su. Kotu ba za ta turo su su zo su yi wannan a cikin gida ba, saboda a doka ta ƙasa bai kamata a ce su zo su karya ɗauren gida, shiga su ci zarafin mutanen cikin gidan ba. Kawai abin da muke son mu gaya wa mai girma gwamna shine ya ji tsoron Allah. Mulki mai karewa ne, ya barka kuma da al'ummarka, saboda babu yanda za a yi a ce yau waɗanda suka yi aiki da kai, mutanen nan ba maƙiyanka ba ne, kawai don ka canja sheƙa ne su kuma suka ce ba za su bi wannan sheƙar ba. Ya zama cewa ya zama yaƙi tsakaninka da su, wanda kuma lokacin da suke gwamnatin nan, gudunmawan da suka baka, ina ganin a kwamishinoninka na yanzu da suke tare da kai, ba wanda ya baka wannan gudunmawa. Tun da ABM Ibrahim Umar ya karɓi tsaron Kano, ka daina sace-sacen waya, aka kawo ƙarshen dabanci. Duk mutumin da ya kawo maka wannan ci gaban a gwamnatin ka, aiko ya so ka da daraja da girma.
To kaji Hajiya Zainab ABM, to kaga idan akwai wani haƙƙi to za su iya bibiyar haƙƙinsu, wannan daidai ne. Amma dai mu riƙa sa kishin al'umma a gaba kafin buƙatar kanmu.
Mu je ga kalaman Lurwani Ahmad Daba da ke cewa yanzu ne siyasar Sanata Rufa'i Sani Hanga ta fara ɗaukar saiti sakamakon samun mataimaka na ƙwarai.
Irin su Aminu Dankana, irin su mai girma Yusuf Dan Bagina, tare da dukkanin jagorori na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ma Kano Central. Insha Allahu Kano Central kai zaka ci kai hawa biyu da izinin Ubangiji. Saboda haka muna tare da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran siyasar Najeriya. Saboda haka muna goyon bayan ka, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ka nuna duniya kai dan amana ne, kana tare da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dama haka siyasa take, a dinga riƙe amana, ba butulci irin na wannan gwamnatin da ta yi hawa na farko, da izinin Ubangiji ba za ta ƙara ba. Da wannan nake ƙara kira ga duk jagororin Kwankwasiya wanda suka riƙe wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso amana, irin su A'in Jafaru da Kwamarar Aminu Abdulsalam, a ci gaba da biyayya, da izinin Ubangiji muna tare da Madugu, babu gudu babu ja da baya. Saboda haka Sanata Rufa'i Sani Hanga, mun ga irin abubuwa da kake na alkhairi, sayan makabartu da gina kamsu salawatu da harkar ilimi, harkar tsaro a Kano Santarar, babu abin da zamu ce, musamman kwacen wayoyi da ake a cikin birni, kana ƙoƙarin ka ga ka daƙile wannan abubuwan. Saboda haka Ubangiji Allah ya maimaita wannan gwamnati taka. Sannan dole ne in gode wa Sanata Rufa'i Sani Hanga inda ya zo mazabar mu ta Dabar Kwari ya sai makabarta domin binne bayan Allah. A ƙarshe ina ƙara yabawa Hamas Flyover, inda kullun ta Allah sai ya fito ya bada dukiyarsa. Saboda haka Hamas, ina nan ina tare da kai. Irin su Hamas Flyover Kwankwasiya take nema, saboda haka kafa ta kafarka, ba irin yan cuku tsere Kwankwasiya take nema ba.
To kaji Lurwano Ahmad Daba da waɗannan kalamai nasa.
Dan Kwankwasiya ba a jam'iyyar NNPP.
Mu je ga shi ma Badamasi Ɗorayi na jam'iyyar APC.
Da ke cewa sun yi wa ƙaramar hukumar Gwale hangen wanda suke ganin zai fidda a'i daga rogo.
To waye wannan?
Bari mu ji daga bakin Badamasi.
Dan ka ɗauki Garba Disu a ƙaramar hukumar Gwale, mu gaya kan mu gaskiya, ya gaza, ba zai iya ba. Garba Disu, muna so mu gaya maka gaskiya, kar ka fito takara 2027. Ya kamata a hakura. Ƙaramar hukumar Gwale ta yi wa Garba Disu girma. Ni ban ga abin da zan nuna ma wanda tartibi hannu zai gani ko ido ya gani ko a kafa ta taka wanda za a ce Garba Ibrahim Disu yayi a ƙaramar hukumar Gwale da muke da mazaɓu guda 10. Idan ka ɗauka 'yan majalisar nan wa'anda za ka ga ba sa tashi suna magana akan harkar tsaro, ba sa tashi suna magana akan harkar lafiya, ba sa tashi suna magana akan harkar ruwa, banda mai girma gwamnan jihar Kano yana aiki. To shi isa muke so mai girma Garba Ibrahim Disu, dan Allah dan Annabi, tun kan mu fito mu kada kai, ka fito ka gaya duniya cewa ba za ka tsaya takara ba 2027, ga wanda za mu tura da yardar Allah, Sultan.
Gabanin wanda za ku tura din, baka jin al'ummar karamar hukumar Gwalan su ne suka ƙara dawo da shi dai bayan wani lokaci? Bahaushe ya ce wai na ji daɗi shine gari.
To ai mun dawo da shi ne bisa wani wuce takaici, mun ɗauka zai yi abin da ya kamata, amma tun da ya gaza, ga Sultan Abdulrazak Sultan, wannan ɗan Kannywood ɗin da kake ji wanda yake zuwa yana bubbuɗe abubuwa domin tallafa harkar matasa. Duk abin da Sultan yake, harkar matasa ita ce a gabansa. Ya yadda ya je ya nemo kuɗinsa na kasuwanci, ya zo ya taimaki al'umma da su. Dan mazaɓan mu ne ta Ɗorayi. To kaga ya kamata a ce Garba Disu, mu gaya maka gaskiya, ka gaza, ba za ka iya ba. Yanzu ka ɗauki Sultan.
Shi Sultan ɗin kana ganin zai kai labari ne?
Zai kai labari 2027.
Zai kai labari me yayi wa al'umma?
Harka ake ta matasa, ta mutane. Yau ina tabbatar maka da cewa ka je ka duba Plaza Sakatuwa da ya dan matasa, mai kira da al'umma karamar hukumar Gwale, yanda Sultan 15 ga wannan azumin watan Ramadana zai yi empowerment gagarumi wanda ɗan majalisar tarayyar mu tun da yake a karamar hukumar Gwale bai taba irin wannan empowerment din ba. Za a ba mata kimanin mutum 1000 shinkafa wacce za a raba. Irin wannan abubuwan alkhairin da Sultan yake, Abdulrazak Sultan wanda ba a zaɓa ba, ya ɗauko kuɗin sa yake wannan hidima ga al'umma. 2027 Sultan muke fatan alkhairi.
To kaji ba da masu yi Ɗorayi, ɗan jam'iyyar APC.
A ƙaramar hukumar Gwale.
Ina ga mu je ga jawaban Awwal Ali Sufi.
Wanda ke a matsayin mai magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa ba.
To da me yake tafi?
Ya shigo ne yana wasu jawabai jim kaɗan bayan wani taron addu'a da suka yi wa Honorable Alhassan Ado Doguwa, musamman a ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Yana buƙatar addu'a kenan.
A to ai kowa mana buƙatar.
Kowa ma yana buƙatar addu'a, amma yadda aka ji shi yana ƙorafi kwanaki, zan ɗauka irin wannan addu'a ce.
A ai wannan addu'a ta musamman ce.
To amma ba a kiyaye addu'a fa mai zafi fa a wannan watan, Awwal, kar fa ai mai zafi.
Bari mu je jawaban Awwal Ali Sufi Utai.
Mun haɗu domin yin wannan addu'a ta fatan zama lafiya ga ƙasar mu Najeriya da jihar mu ta Kano da ƙaramar hukumar mu ta Tudun Wada, da kuma fatan samun nasarar rayuwa har abada ta mai girma shugabanmu kuma jagoranmu, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, sannan da fatan Allah Ubangiji ya karya dukkanin maƙiyansa. Mun ce haka ne saboda yadda tun kusan shekaru da dama maƙiya suke ta bibiyarsa da shari iri-iri, kuma Allah Ta'ala yana bashi mafita da kariya a ciki. To sai muga cewa to kuma ba su daina ba, sai muga cewa bai kamata mu ƙyale kullum mai shari yana yin shari, mu kuma ba za mu je mu faɗi alkhairi ba. Da haka wajibin mu ne, mun yarda da cewa idan mai kantu ta ce a shiga ruwa, to bai kamata mai yalo kuma ta tsaya tana noke-noke ba. Ma'ana idan mai shari yana so ya shari, to kai kuma mai alkhairi ya kamata a ce kai ma ka fito ka nuna duniya. Wannan shine abin da ya sa muka haɗu muka yi addu'a fatan zaman lafiya, fatan samun nasarar mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Bola Ahmed Tinubu, da fatan samun nasarar mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da fatan samun nasarar shi Honorable Alhassan Ado Doguwa, da fatan samun nasarar shi Alhaji Honorable Sulaiman Shuwaki, dan majalisar mu na jiha da yake wakiltar karamar hukumar Doguwa, da fatan zaman lafiya ya dore mana kuma har abada. Abu na uku shine dan su masu sharrin mu gaya musu cewa muna kallon su, san ce makaho bai san ana ganin sa ba sai an taka shi.
To kaji Honorable Awwal Ali Sufi Ute da ke magana da yawun Honorable Alhassan Ado Doguwa.
To dama daga addu'a sai ga abin ya bulle, sai ga mutum yana ƙasa yanzu ya koma sama inda ya addu'a.
Dama haka addu'a take ai. Mu je ga jam'iyyar ADC mai musabaha.
Kana maganar Bashir Abdulhamid Sabon Sare kenan.
Wanda ya shigo da martani ga tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni game da sha'anin cewa kada malamai su shiga al'amuran siyasa.
Wanda wannan al'amarin tuni an gama da babunsa a Kano, an wuce shi tun da aka samu Malam Ibrahim Khalil ya takarar gwamna a shekarar 2023. To kaga yanzu ka taso ma kana ɗauko irin wannan maganganun, su mutanen jihar Kano tuni sun gama da wannan babu, domin ita asalin siyasa dama ta malamai ce, su aka sani da siyasa domin su ne nauyin al'umma yake a wuyansu. Don kuma yanzu an zo ana tura mutane ba a ganin abin da ya kamata a ciki, sun fito al'umma suka kasu domin su zo su kawo musu abin da yake na ci gaba. Kaga wannan ba laifi bane a ce wai bai kamata malamai suka cikin sha'anin harkar siyasa.
Amma baka jin wai ana ganin kamar hanyar mota daban, hanyar jirgi daban ga misali?
Malinta ita ce siyasa, domin duk abin da zai harkar malinta siyasa ta shiga ciki. Ita fa asalin siyasan nan ma daga malamai take, domin jagoranci shine siyasa, kuma duk abin da babu adalci a ciki to kaga babu siyasa a cikinsa. Ko malaman nan su suke riƙe da tafiyar dukkanin al'umma duk inda suke. Saboda haka tsohon dan siyasa ne, yayi shekara 8 a majalisa, amma an tambaye shi yana magana wai bara gurbi ake zaba. To tambayar da za a yi masa, shi ma bara gurbin ne? Kuma idan ka ɗauke shi gaba ɗayansa mai iwa harkar siyasarsa a Tarauni, dole ne a ban malamai su shigo, tunda doka ta ƙasa ta ba su dama su fito su shiga wannan harka ta siyasa domin su kawo al'umma ci gaba.
Siyasar Kano daban, watakila manufa irin ta Malam Ibrahim Khalil daban. Ta yaya kake ganin haɗin zai yi?
To ai duk wanda ya san jihar Kano idan ya kalli Malam Ibrahim Khalil kaɗai ta isa mutane su zo su ɗauko shi.
To kaji Bashir Abdulhamid Sabon Sara, an taɓo su tun daga san gidan Malam Ibrahim Khalil ne.
Mu je ga PRO na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, wato Sani Dumus Tarauni.
Wanda ya shigo yana godiya ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa sauke kabakin alkhairi ga al'ummar ƙaramar hukumar ta Tarauni.
A madadin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin shugabancin Honorable Sani Usman SA da sauran ESCO gaba ɗaya na matakin local government da na mazaɓu, muna miƙa saƙon godiya ga Nasiru Bala Aminu Ja'oji, wanda ya raba kayan abinci, ya taimaki 'yan jam'iyya, ya taimaki al'ummar gari, wanda ya raba kayan abinci wanda suka kai kimanin buhu 5,000 da kuɗin da suka tashi naira miliyan 100 da ɗoriya, wanda a matakin jam'iyya ya ba kowane ESCO na matakin local government mutum 27 naira 100,000 da shinkafa 50 kgs, wanda kuma a matakin mazaɓu kuma kowace mazaɓa akwai kunshin shugabanci na mutum 27 bakwai, mazaɓu 10 nan kuma kowane ESCO an bashi 50 kgs da naira 50,000. To Ja'oji, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna gode maka sosai irin yadda kake.
Taimakon jam'iyya, kake tiritiri da jam'iyyar APC. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo lokacin da ita ma kanta jam'iyyar APC, tun daga kan matakin ƙasa da jiha da kuma ƙaramar hukumar Tarauni, su ma su kalli ɗawainiyar da kake masu da hidimar da kake wa jam'iyya, ita ma jam'iyya ta saka maka da abin da kake mata na alkhairi, kai ma ta saka ma da alkhairi, ka girba abin da ka shuka na alkhairi. Jam'iyya tana godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Ni Sani Dumus, a matsayina na kakakin jam'iyyar APC, da umarnin mai girma chairman zababbe na ƙaramar hukumar Tarauni na jam'iyyar APC, Honorable Sani Usman SA, muke mika maka wannan saƙon godiya mara adadi na taimakon jam'iyya da kai. Muna amfani da wannan dama mu sake godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, shi ma irin yadda ya bada gudunmuwa aka kawo shinkafa aka raba ESCO duka na ƙaramar hukumar Tarauni.
To kaji Sani Dumus Tarauni, PRO na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Tarauni.
To tunda muna wannan gaba, ina ga mu ɗauki kalaman Ɗanlami Baban Kwamanda da ke yaba wa kogunan ƙasar Hausa, wato Honorable Dawo Ali Abubakar, da ke cewa shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen hidimta wa al'umma, musamman a ƙaramar hukumar Birni.
To bari mu ji ɗan Lamun da kansa.
Inda yake taimaka al'umma, babu wani ɗan siyasa wanda iwaiwayo ikalla al'umma irin da Aliyu Abubakar. ESCO da na jam'iyyar APC tun na da, da na jam'iyyar ANPP ɗin da aka tarar, da ESCO na ƙaramar hukuma, haka duk i taimaka kayan abincin nan izo i ba kowa. To duk da kasancewarsa bai samu takara ba, kuma sannan i fito i ba da gudunmawa a matsayin wannan yaro dan majalisa na karamar hukumar Birni, to shi ma muna masa fatan alkhairi. 2027 muna sa ran shi ma wannan dan majalisa zai zo ya dafa wa Da'u Aliyu Abubakar da ikon Allah.
To wai shi za ku yi Dawo Abubakar ɗin ko kuwa wannan dan majalisa?
To ai dama Dawo Aliyu Abubakar muke yi, ai shi ne kuma wanda ya cancanta. Yanzu duba, ba shi da kujera, amma haka transformer nan ta wajen Jakara, shi Dawo Aliyu Abubakar kogunan ƙasar Hausa ba shi da mukamin kowa, ba kuma wanda i bashi ajiya, amma haka wannan satar waya da ake yi ta transformer a Jakara, amma kogunan ƙasar Hausa Dawo Aliyu Abubakar izo i zagaye wannan gurin, i inganta wannan gurin, kuma i ba wajen tsaro da ikon Allah, kuma aka zagaye aka sa sola a cikin wannan guri. Wajibi ne dole ka yaba masa, banda irin burtsatse, banda irin tallafa masallatai da irin abubuwan da ake yi ma wanda wallahi baya so a faɗa, amma yanayi ne na siyasa, dole i haƙuri sai mun sanar da al'umma irin gudunmawar da yake bayarwa.
To Ɗanlami Baban Kwamanda kenan, ɗan jam'iyyar APC da ke wannan yabo.
To har yanzu dai muna jam'iyyar APC da shi ma a wannan gaba Bashir Shata Kabo ya shigo wannan fili yana kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya waiwayi wani aikin hanyar su.
A madadin al'ummar yankin da suka hada daga Kankare, Dirim, Kabo, Ƙaraye zuwa Rogo, mai girma gwamna suka wakilto ni. Na farko a ma godiya da aiki da ka taso kana yin sa, wanda ya tashi daga Kankare har zuwa Ƙaraye zuwa Rogo. To mai girma gwamnan jihar Kano, suna godiya da aiki da aka yi, amma aiki mai girma gwamnan jihar Kano ya tsaya, an kwashe kaya an bar wajen ba a aiki. Mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata ka tura wakilci ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka da kuma kwamishinan yaɗa labarai da sakataren gwamnati, domin wannan aiki ya ɗabi dubban al'ummomi da suke a wannan yanki wanda da shi suka dogara, domin wannan tsohuwa hanya ce talakawan yankin nan da mutane da kowa da kowa da ita ya dogara. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka tura wakilci ka ga halin da ake ciki. Aikin nan an daina yi, kuma aikin nan kai alkawari za a ci gaba da yi har sai an gama. Wannan abubuwa sun tsaya. Muna kira ga mai girma Sifika Falgore, da aikin ka ne kai kake ga mai girma gwamna yana ji. Muna kira ga dan majalisar jiha na Kabo, duk da dai ba ganin ka muke ba, amma kana ƙoƙari akan aikin nan. Muna kira ga Alhaji Mamuda Zangon Kabo, mai kishin talaka, da kake sa ake wa gwamna addu'a, kake sa ake wannan hanya addu'a, da a ci gaba da yi. Muna kira ga yan gwagwarmayar mu irin su Musti Zage masu son ci gaba, irin su Aminu Lawan da Comrade da sauran mutane masu son ci gaba.
To Bashir Shata Kaba kenan, dan jam'iyyar APC, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga mashawarci na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙaramar hukumar Kura.
Wato Al'amin Sani Dan Hassan.
Wanda ya shigo da godiya ga gwamnan Kano bisa wani aikin hanya da gwamnan ya yi musu a ƙaramar hukumar ta Kura.
A madadin shugaban ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Rabi Babina Ƙarfi, da al'ummar garin Imawa da ke mazaɓar Kosawa, da shi kansa kamsulan Kosawa Dr. Alhassan Ibrahim Sale, muke mika saƙon godiyar mu ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa umarni da ibara na yin gada tsallaka titi da ake yin ta a garin Imawa. Dama mai girma gwamna alkawari ya ɗauka, to a yanzu haka wannan aiki ana yin sa kan jiki kan ƙarfi domin al'ummar Imawa su amfana da wannan gada. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi a faɗin jihar Kano. Haka shugaban karamar hukumar Kura, Alhaji Rabiu Babina Karfi, muna ƙara yaba maka bisa umarnin mai girma gwamna da ka cika na raba shinkafa Da mai girma gwamna ya bada umarni an raba wannan shinkafa kuma an kai ta duk inda ya kamata. Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi, wannan ƙoƙari da kake a ƙaramar hukumar Kura, sai dai mu ce Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi. Kuma muna so mu gaya makiya ƙaramar hukumar Kura, ba shugaban ƙaramar hukuma suke nuna ƙiyayya ba, al'umma ƙaramar hukumar Kura suke nuna ƙiyayya. To ku sani, da yardar Ubangiji Alhaji Rabi'u Babina Ƙarfi ya fi ƙarfin ku, domin da Allah ya dogara, Allah ne yake riƙa masa yake wannan mulki a ƙaramar hukumar Kura. Duk wanda yake da gilli ko hassada ko baƙin ciki sai dai i gama. Da yardar Allah Alhaji Rabi Babina Ƙarfi sai Allah ya riƙa mai, ya ci gaba da aikin alkhairi a lungu da sako na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Kura. Abdulrashid Muhammad Fanda, mai ba wa gwamna shawara ɓangaren ƙungiyoyi, wannan suturakta da ka karɓa ta masu buƙata ta musamman da ƙungiyoyin marayu, ka ce duk abin da mai girma gwamna zai bayar, kamar idda ka karɓi suturaktar nan haka zaka zo ka danka musu abin da mai girma gwamna ya bada umarni a basu. Lalle wannan kalamai da kai musu sun ji daɗi. Allah ya saka Abdulrashid Muhammad Fanda da alkhairi, kuma da yardar Allah sai Allah ya maka kwamishina na ƙungiyoyi a jihar Kano. Da mu mika saƙon godiya ta musamman a madadin shugaban Abba Gida Gida Kwankwasiya Media Forum, wato Alhaji Labaran Bage, bisa abin alkhairin da shugaban majalisar dokokin jihar Kano Imana Alhaji Ismaila Falgore aka bawa 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya mashina kimanin su biyu. Akwai Sani Naci, akwai Alhaji Isa Abdullahi da Zino Kiwo. Mai girma shugaban majalisar dokoki godiya, kuma da yardar Allah za mu riƙe maka amana, za mu tallata ka a lungu da sako a faɗin jihar Kano.
To kaji Alamin Sani Dan Hassan daga ƙaramar hukumar Kura.
Mu je ga jam'iyyar PDP.
Kana magana 'yan hamayya kenan. Alhaji Aminu Gurgu mai fulo.
Wanda ya shigo da kalaman hamayya ga wani jami'in gwamnatin Kano da ke cewa a baya ma fa an buga da su kuma an bar su.
To waƙa dai a bakin mai tafi daɗi.
Na ji wani jigo a wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Idan ka ɗauke shi zuciyar gwamnati ba kai laifi ba. Yana jan hankalin 'yan adawa cewar kowa ya shiga tetensa, in ba haka ba za su sa kafa wando ɗaya da su. To a nan nake jan hankalin wannan jigon, idan ma ka ɗauke shi zuciyar gwamnati ba kai laifi ba. Akwai kwaikwayo a gwamnatin nan wanda ya fi kowa karaɗi da surutu, shi kansa da ya ɗauko rigima da 'yan adawa ya ga ba za ta kai masa ba, haƙuri yayi. Ake nuna wa gwamnati kurakuranta, wadda ina tabbatar maka wannan gwamnatin al'ummar jihar Kano ta rusa musu dukiya. Yau mai girma shugaban ƙasa ya bada kuɗi naira biliyan 6 a zo a ba mutum 57,000, aka tantance su, kuka kai kuɗin nan Faransa Road, yau wata 24 ba ku iya ba mutanen nan ba. Ya haka za a zara idanu a ce za a kyala wannan gwamnatin? Wannan dai gwamnatin wajen kama karyarta aka yabi kuɗi local government naira miliyan goma goma so 44, buga mun sabida mutanen ƙauye zai baka biliyan 4 da miliyan 400. Ina ko ka kai su, ina ka aka aje? Ita dai wannan gwamnatin fansho da garatuti kuka dinga ihu a jihar Kano, kun biya mutane ma'aikata, bayan ya mutu ya har yanzu ga bococi a gabana, akwai ta mai miliyan 1.800,000, akwai ta mai miliyan 5 da yan kai, akwai ta mai miliyan 2 da yan kai. Kai hasali ma ma'aikatan su suke kokawa da kansu. Wannan propaganda taku ba ta kai muku ba, kuma ya zama dole dukkan wani dan PDP a Najeriya, hususun jihar Kano, mu gode Ubangijin Musa da Haruna bisa nasarar da muka samu a babbar kotun Ibadan wajen cewar aka tabbatar da Kabiru Tanimu Turaki yanzu ma ya tafi ƙasar Saudiya domin ya sauke umara, ya gode wa Allah.
To Aminu Gurgu mai fulo kenan, dan jam'iyyar PDP da ke hamayya a siyasar jihar Kano.
Allah ya kyauta. Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin. Ahmad.
Masu sauraro, a yi saurin lafiya.
To masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Muhammad Tukunta, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na ja ragama shirin nake cewa wassalamu alaikum.